Kenan ma alhamdulillah. Ga jiniya nan naji.
Eh, na zo. To.
Kai, ka gama kwanan ka sai ka biya kuɗin nan. Allah Qur'an wallahi.
Da kyau.
Kai.
Da kyau.
Kai da kyau ɗin nan fa. Kai. Kai.
Da kyau.
To da kyau ɗin. Kai.
Da kyau.
Kai, kai na ga ma duk abin da na fi shawo. Da kyau. Da kyau.
Ya da kyau.
Da kyau. Sai baka
Cesa. Da kyau. Manaja.
An kai daɗe.
Wane ne?
Gashi nan.
Da kyau. Shi ne wannan?
Kwarai kwa. Shi ne.
Malam, you are under arrest.
Da kyau.
Da kyau.
Da kyau.
Ku daka masa akwa. Da kyau.
Kyau.
Yalla boy, wannan mutum tun da sai ba abin da muka ci.
Ka ba su hannu mana.
Ya shayar da mu, ya ce da mu da kyau.
Kai, agogo. Karkara mu.
Za ka ga agogo. Sa hannunka.
Da kyau.
Za ne. Dan damfara kawai. Dan kai To ran kai daɗe.
Za mu tafi da shi. Za mu yi bincike a kansa. Duk abin da binciken mai tabbatar mana za ka ci daga baya.
Godiya nake ranka daɗe.
To da shi.
Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Ku dinga hankali Kai da kyau.
Da kyau. Da kyau.
Kuɗin mu ba.
Da kyau.
A albashin ku.
Da kyau.
Zan ku kore ku.
Da kyau.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau. Da kyau. Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau.
Shiga mu je. Shiga mu je, eh, nan ciki.
Ciki? Ciki? Da kyau.
Yawa, da kyau din, da kyau, da kyau yayi. Eh.
Shiga.
Ko cuta
Da kyau. Da kyau, da kyau din shiga ciki.
Eh, ciki?
Eh, ciki.
Haka?
Eh.
Da kyau.
Yawa. Da kyau.
Haka? Eh. Yawa.
Da kyau.
Da kyau.
Eh. Eh.
Da kyau.
Eh, shiga, shiga. Zan shiga.
Yawa. Ba ta shiga.
Ai, da kyau.
Haka. Ciki da shiga.
Shiga ciki, ciki. Ciki? Eh.
Yawa.
Shiga da ciki.
Ah, ba nan ba.
Nan ba. Shiga ciki cikin mota.
Ciki?
Eh.
Ciki za ka shiga.
Shiga ciki.
Da kyau.
Yawa.
Yawa. Da kyau.
Shiga.
Da kyau. Yawa. Kasa, kasa, yi kasa da kanka. Da kyau.
Shiga. Eh.
Yawa. Yawa. Zauna a nan.
Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Hanifa, me yake damun ki? Naga kin zauna kin yi shiru. Ke da ya kamata yau muna cikin farin ciki kakar mu ta yanke saka, ba mu taɓa samun fa abin da muka samu yau ba fa.
Kwata-kwata farin cikin abin da muka samu ba shine a gabana ba. Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin Tanimu. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Har yaushe kika haɗu da Tanimu da imanin shi zai shiga cikin zuciyarki? Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba sai wani Tanimu. Ya kamata ki canza tunani, ba zai yiwu yanzu ki sa ma ranki kina tausayin wani Tanimu ba.
Ba haka ba ne. Yana da bambanci da dubban jama'ar da muka cuta.
Gani nai shi fa mahaukaci ne. Bai san komai ba.
To, mahaukaci ne. To kar ki manta. Mahaukaci ne shi. Ba a shari'a da mahaukaci. Ko da an tashi an ce za a yi shari'a da mahaukaci, idan kotun ta riga ta gane ta tabbatar da cewa shi mahaukaci ne, barin shi za su yi. Don haka ba yi da wani amfani wannan tunanin da kike yi. Ni yanzu nan ba. Mun taɓa? Abin da ya samu kawai sai ki je ki hajiya a ci gaba daga inda aka tsaya.
Alhaji, kana ji? Kawai wani gaye na samu na zazzabga man ƙarfe. Ina shirye-shiryen in ɗage Legas kawai waɗannan 'yan nana'un suka zo suka wani dakume mu.
Lagos?
Ka san me ya faru da ni? Sata ne a gurin. Kuma da ne sata shine wannan 'ya'yan Allah ba ɗin suka gani suka kama ni. Kuma na rantsu da Allah sata daga nan har garin Abuja sai na ji.
Alhaji, dukkan su ƙananun ƙwari ne. Ƙwaro? Ni wata 'yar makociyarmu ne kawai na ɗan bi kawai shikenan.
A'a ba da Allah.
Allah wallahi to me.
Da kyau.
Da kyau. Komai kace da kyau. In shirye me kai. Alhaji. Wai kai Alhaji. Ya ne ga ka da mutuncinka. Kuma na ganka sun wani na ɗoka sun kaka na. Ko umai ka gaya masa kyau. Shi ko. Alhaji magana muke yi.
Da kyau, da kyau.
Kai, wannan mutumin. Yaya mun yi magana ka ce da kyau. Mun gaya maka, gaya mana abin da ya kawo ka nan mana. Ya kake mana irin wannan?
Kai ka san wani abu ne?
Allah menene to?
Ka san irin wa'annan fa alazan ba sa san hayaniya da yawa fa.
Alhaji.
Da kyau.
Alhaji. Ko azan aka yi da kai ne?
Da kyau.
Ba ne hankali ba ka zo ka ce man da kyau.
Irin wa'annan fa kada musawan alazan fa ba sa san magana da yawa.
Kuma ba za ta iya yiwuwa fa da Allah ku rabu da shi kawai da Allah kowa ya watse kawai tafi sabgansa kawai.
Wa'annan mutanen mu ɗan arziki.
Yalla bai. Muna gaya maka mun yawa kuma kuna ƙaro mana wasu?
Wai ya kuke so mu yi ne mutuwa za mu yi
arziki ba ne wallahi tukunna kai da ka zo me ka zo yi? Me kai aka kakana?
Da me ka zo mana muke tambaya da me ka zo?
Wallahi ni sata ta gagaruma ce wallahi kayan shanya nake ɗiba wallahi.
Kayan shanya?
Allah ka fara banza ɓarawo.
Ɓarawo.
Ƙaramin ɓarawo.
An taɓa ɗebe min kayan shanya ta kake kayi wai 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 wai. Ai ruburbuɗar sa zan san raina.
Da kyau! Ba za ka je sa mana baki ba tunda ba za ka yi magana ba ka ce. Ba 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 da shi ba.
Da kyau! Ɓarawon kayan shanya ne.
Da kyau!
Kai.
Rana ne amma wallahi ba zan gama.
Kai da Allah tsaya. Kai ka ce mana da kyau ɗin nan sai na faji.
Yes, woman police. Sergeant ya.
Sa, game da wannan mutumin ne. Har yanzu dai kalma ɗaya ke ta furtawa. Ina tunanin kamar yana da taɓin hankali ne.
Da kyau?
Haka yake ta furta da kyau, da kyau. Ban gane me yake nufi hakan ba.
Da kyau, da kyau. Ah, manaja. Akwai alamomin tambaya a tattare da wannan mutum. A iya nazarin da na yi akan wannan mutum yana da matsalar rashin lafiya a kwakwalwarsa. Iya ƙoƙarin da muke yi na bincike tsakanina da wannan woman police ɗin zai tabbatar mana da cewa idan ma yana da lafiya za mu sani, in ma ba shi da lafiya za mu sani.
An kai daɗe akwai matsala ba. Maganar lafiya da lafiya da kake mutumin nan lafiyarsa kalau alkura. Ras yake salo ne kawai na 'yan damfara. Wallahi dan kai daɗe lafiyarsa.
Manaja, ba ka da tabbas na mai tabbatar maka. Abin da nake so ka sani shine ƙwaya ɗaya. A koda yaushe aikinmu ne na mu kare lafiyar al'umma, dukiyoyinsu, haƙƙinsu. Dole wannan bawan Allah sai mun ɗauke shi mun kai shi asibiti. Mun tabbatar da ingancin ma wai shin ƙwaƙwalwarsa tana da lafiya ko ba ta da lafiya. Hakan ne ko ƙarya ne? Ha, menene amfanin asibiti? Don a tabbatar da ingancin lafiyar ka ne. So muka kai shi muka tabbatar da ingancin lafiyar shikenan. Za mu yi compiling ɗin report ɗinmu ne. Mu tura shi kotu, mu tura ku tafi. A'a, idan kuma hukuncin da ya kamata mu yi ne in ya tabbatar da cewa yana da lafiya, muka azabtar da shi ya faɗi cewa eh ina da lafiya, ya ga wahala ta yi wahala, kaga ya faɗa, zai faɗi ga yanda kuɗi suka yi ga ina za a je a same su.
Kuma mu ba shi kaɗai muke so mu kama ba, hatta waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan ainihin sace-sacen muna so mu ga mun tattaro su mun kawo su. Wannan 'yan sanda ce, iyaka bincike ta ya kansa, nazari na yi dogon nazari a kansa, su ka mu tunda na ce maka za mu yi binciken nan, za mu tabbatar da yana da lafiyar ko ba shi da ma da ita tukunna.
To yaushe?
Yau za ka iya dawowa, za mu kira ka.
Yawwa.
Hajiya! Hajiya!
Na'am!
Hajiya! Wallahi ita ce.
Wace ce?
Ita ce.
Wace ce?
Wallahi ita ce.
Wace ce? Ni ban ga kowa ba a nan. Wace ce? Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji! Alhaji tashi! Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni ban ga kowa ba shi yasa.
ASP kenan. Wannan shine sakamakon bincikenmu. Bincike ya nuna ya samu taɓin ƙwaƙwalwa sakamakon buguwa da ya yi.
To na gode likita.
Ranka ya daɗe, ba za fa ta taɓa sabuwa ba. Na yi asarar naira miliyan 2 ba ji ba gani. Akwai fa matsala ranka ya daɗe. Ko so kake a ci zarafi na, a ci mutunci na, a kore ni haka kawai ban ci nanin ba.
Manaja, ba maganar kuɗi ba ce ko maganar korarka daga aiki, magana ce akan haƙƙi. Ko ku so kake in ɗauki takarda ne rubutu akan mutumin da ba shi da lafiya in tura ku a kotu? Wannan ba hujja ba ne.
Sam ba zan yadda ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ta ya za a yi a ce mutum mahaukaci a haɗa baki da shi a yi sata?
Kar ka manta, waɗanda suka aikata wannan satar suna da lafiya, ƙwaƙwalwarsu kar take. Shi kuwa ba cikakken lafiya ce da shi ba. Sun yi amfani ne da shi don su biya bukatunsu.
Kai, ASP, a matsa da dukan mutumin nan, a mai duka na gaske, ya yi bayanin yadda abin nan yake.
Baba, ba zan kama mutum haka kawai in ci zalinsa ba, ba zai yiwu ba. Domin ba zan aiwatar da zalunci akan mutumin da bai ci ba bai gani ba. Idan kana ganin cewa za ka iya yin shari'a da mahaukaci, to shikenan, ga fili ga mai doki.
Ranka ya daɗe, idan ta tabbata mutumin nan mahaukaci ne, ta ya za a samo asalin masu hankalin da suka zo suka yi min wannan aika-aika?
Sana'ata kenan, bincike sana'ata ne. Waɗannan aninin da ka gani shekara ta 25 kafin saka su. Saboda haka yanzu ka zo kan magana tsayayya wacce za a yi ta. Ina mai tabbatar maka da cewa in ka kwantar da hankalinka, za mu binciko mu tabbatar da cewa mun kawo maka mutanen da suka yi wannan al'amari.
Ta wace hanya ranka ya daɗe?
Ba da kyau ɗin nan ba ne wannan mahaukacin.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau. In hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Da kyau. Da kyau.
Da kyau.
Da kyau, da kyau, da kyau,
Kyau. Da kyau.
Da kyau.
Da kyau.
Da kyau. Da kyau.
Da
Da kyau.
Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Ka shigo mana. To zo mu je ka zauna. Ha, kaga, kaga. Zo mu je ka zauna ka saka hulan naka a kanka. Sa.
Hula?
Eh, sa.
Da kyau.
Yawwa. To zo mu je.
Kyau.
Zo mu je, zo mu je.
Yasmin, ina kika samu shi?
Ba na gaya miki ba. A titi na tsinto shi. Zo ka zauna, shigo shigo.
Da kyau.
Yawwa. Ko kuma ka zauna ma dai nan din ya in ba ka ba nan zai miki banna.
To kin ce zo
Nan za ka zauna, nan bayan ka. Ka zauna ba kujera nan.
Zauna, kujera?
Eh.
Da kyau. Da kyau. Eh, da kyau.
Kika ce a ina?
A titi na tsinto shi.
To amma garin ya suka sako shi?
Ba na gaya miki ba. Ai na faɗa miki, suna gama binciken shi sun tabbatar da mahaukaci ne za su sake shi ya kama kansa.
Da kyau. Take nashi da
To ka gani, tashi ka zauna, ka tashi.
Zauna?
Eh, zauna.
Da kyau. Da kyau.
To ka tashi.
Yanzu menene abin yi? Ni na tabbata yanzu 'yan sanda sun fara bibiyar mu kenan suna farautar mu.
Farauta?
To ai baki sani ba. Ko da sun yi farautar mu, wannan bawan Allah sai mun gama cin moriyarsa.
Moriya?
Kin gane? Eh.
Da kyau. Da kyau.
To ka tashi.
Da kyau. Da kyau.
Da kyau.
Ah, da kyau. Da kyau.
Da kyau.
Da kyau. Da kyau.
Yawwa.
Da kyau.
Eh, da kyau.
Da kyau.
Kaga, kaga. Ka zauna ka yi shiru. Ga kujera. Ka zauna. Eh, eh, to ka zauna.
Kyau.
Zauna, eh, zauna.
Ka zauna. Yawwa. To kin gane? Yanzu kin san me zai faru? Idan muka riga muka ja abin da muka ja, sai mu yadda ƙwallon mangwaro, kin ga babu dalilin da kuda zai taɓa mu.
Mangwaro?
Mangwaro mana.
To amma ban fahimce ki ba.
Bari dai in je in kawo mishi abinci ya ci.
Abinci. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Da kyau.
Da Allah ku dan bawa babanmu kujera ya zauna saboda baya jure tsayuwa.
Da kyau. Take nashi da kyau.
Ba mu kujera guda ɗaya.
Okay.
Da kyau. Da kyau.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau.
Muna son kayan yara ne na makaranta da su jakunkuna, takalma da dai sauransu.
Ok, nan ɓangaren China ne, nan kuma ɓangaren Jamus.
Jamus! Da kyau. Eh, da kyau.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, baba, sai ka biya mu kuɗin mu.
Da
Ko kuma yanzu in yi waya 'yan sanda su zo. Ya za ka fitittike ka zama wani mahaukacin ƙarya ne? Ko kuma in ma ɗan tsinannen duka kafin.
Kana gaya min wannan magana, kalma ɗayan nan da yake.
Allah ga annabi.
Maka maka. Kai da Allah muka rabu da mu, da Allah mu ma muna ji da kanmu, ta da mota mu wuce, kin jajiya. Wane ne?
Mu ne.
Almajiri? Ya aka yi kasan gidanmu?
Wane ne?
Almajirin nan ne fa.
Me kuma kake nema a nan?
Ba su shigo, su shigo, bismillah.
Me kuma kake nema a wajenmu?
Kin ga, ɗauko mishi sadaka don Allah don Annabi ki ba su su tafi, mu ma su ban mu huta wallahi. Haba.
Dakata. Ni ba almajiri ba ne, ba kuma bara na zo yi ba. Ni ɗan sanda ne na farin kaya.
Ɗan sandan farin kaya?
Ƙwarai kuwa, kamar yadda ya gaya muku.
Duk ba ke kika jawo mutane ba. Inda a ce kin bi shawara ta mun gudu ba mu tsaya ba, da ya za a yi a kamo mu a kawo mu nan gurin?
Ke dalla malama, kar ki dame ni. Ki bar ni in ji da cikin halin bakin cikin da muke ciki. Kin zo kin ishe ni da magana, me kike so in miki yanzu? Ni ba ni na tsoma ki ba, ke kika tso kanki, ai ba invitation na baki ba.
An faɗa miki ya za a yi abu ki ce ba zan faɗa ba. Ye?
Ke dalla ni ki ishe ni, surutun ki ya fara damuna, dan girman Allah ki ƙyale ni.
Duk ba ke kika ja mana ba? Ye, ni dama tuntuni ban goyi bayan shawaran ki ba. Yawwa, ban goyi bayan shawaran ki ba. Ni tuntuni ni dama ba son wannan abin nake yi ba.
Na tilasta miki, to da na tilasta miki igiya yana sa na jaki? Babu abin da ya dame ni da ke ni na tilasta miki, ai kina da ra'ayi ke ba.
An dame ki, an dame ki. Sai me ki abin da zaki an dame ki.
Kanki ake ji.
Ke ma kanki ake ji. Kanki ake ji yawa na faɗa. Kin yi abu dole in faɗi gaskiya.
Da kyau.
A sai ku ƙananan ƙwari ne? Ban ga abin da zai ɗaga muku hankali a cikin wannan station ɗin ba. Ni da kuke gani na ba kurkukun da ban shiga ba a cikin garin nan.
Shi kina falo?
A falo kallo nake. Barka da fitowa. Yau ba za a je lissafin ba ne?
Wani lissafi kuma? Ai an gama.
An gama. Yau Alhaji, kwanan nan dai na gan kana wa'insu firgici-firgicin nan. Kuma baka gaya min me ke faruwa ba.
Aiki bari kawai. Wato 'yan kwanakin nan ina jin duk yanda aka yi na yi gamo ne. Akwai wata mace da take yawan firgita ni, ina kyautata zaton aljana ce. Ba damar in ce zan je shaƙatawa misali dan ban iska. Matan nan sai ta fito tana matsa mani, musamman idan na ce zan fita da daddare.
Ya kamata ka je wurin su malamai su je su bincika maka.
Ni ma tunani na kenan, zan je in samu malam mai rumbu domin wannan abun ya fara ta'azzara ta.
Alhaji kenan. Shi da walaƙi. Shi yasa na gan yanzu an daina yawon dare.
Wace irin magana ce? Shikenan mutum shirya ba ta zo masa ba kawai shikenan sai da wani dalili. Ni fa ba na san irin wannan, idan mun yi abu in ya wuce kawai ya wuce.
Kaga iya haƙuri. Me da wuƙan.
Alhamdulillah. Manaja, abin da rage idan Allah ya kai mu ranar Monday za ku halarci kotu. Domin hukumar 'yan sanda za ta kai waɗannan 'yan matan kotu. Za a yanke musu hukunci daidai gwargwadon da abin da suka aikata. Na farko kenan. Sai nan shi kuma Tanimu da kyau, hukumar 'yan sanda ta ɗauki nauyin ba shi kariya da kuma samar masa lafiya don kare ƙara faɗawa hannun irin waɗannan fasagurbin mutane. Dole za mu kula da shi, za mu ba shi lafiya, za mu tabbatar da cewa ana lura da shi ba in na shi. Wannan shi ne abubuwan da muka zartar, kuma in Allah ya kai mu ranar wanda za ku tafi kotu. Wannan shi ne bayani.
Godiya muke ranka ya daɗe.
Madalla.
Allah ya saka da kai. Wato da ana samun jami'an tsaro irin ka masu bin diddigin gaskiya, wato da baka ji kace na ce a wajen al'umma, da ba kukan da zaka ji.
Aikinmu ne a matsayinmu na 'yan sanda mu kare haƙƙin al'umma. Domin a matsayinmu na wanda muke jami'an tsaro, muna wa ƙasa aiki ne. Duk inda haƙƙin mutum yake dole mu bi diddigi don mu tabbatar da yana da gaskiya ko ba shi da shi. Saboda kan kana da gaskiya dole mu baka gaskiyarka, in baka da gaskiya dole doka ta hau kanka. Shi yasa muke cewa abu doka.
Da kyau.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Hajiya tana nan kuwa?
Eh, tana ciki, tana ciki. Ki daina tsuguna in kin zo. Haba, ke da gidanku?
Hajiya.
Kina ji ko? Magana ta gaskiya. Ƙarya nake miki, Hajiya ba ta nan, ta tafi unguwa. Tun ranar da kika fara zuwa gidan nan, gaba ɗaya na ji na shiga wani ne. So nake mu ɗan samu lokaci. Ina son za mu zauna mu yi hira da ke, ina da batutuwa masu ƙarfi.
Kamar ya? To ina Hajiyan take?
A'a, na gaya miki ƙarya nake miki, saboda in ba haka ne miki ba, ba za ki saurin fahimta ta ba.
Ban gane ba.
Kin ga abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki. Ni ko cewa kika yi in biya wannan hirar, zan biya. Ba ku na ji kwanan nan ma za ku yi anko ba, gaya min kuɗin ankon, zan bayar da su yanzu nan.
Kamar ya?
Kar mu yi haka da ke. Maganan nan fa a buɗe take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai wallahi ban taɓa yin wannan abun ba tunda nake a rayuwata. Bai kamata a ce wai ka shigo ɗaki ba ka ce wai kana son yin magana da ni. Yanda na ɗauke ka da girma haka. Bai kamata a ce ka zo min da wannan zancen ba.
Wa alaikum salam. Duk lokacin da aljani kika ga ya shiga jikinki ko yana ƙoƙarin shiga jikinki, to riƙa karanta li'ilafi da ayatul kursi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hajiya, wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da shi.
Kin ga dakata, na san halin shi. Zo ki wuce ki tafi.
Kai kake mun share mana, ƙarya take yarinyar nan ba. Daga ba da magani sai kuma abin kina jijin mai abin da nake so da ke, kada ki saurin yanke hukuncin abin.
Yi min shiru. Yi min shiru, malam.
Ko da yaushe na gaya miki in za ki tafi ki bar ɗakin ki, ki riƙa ƙoƙari kina kulle shi. Yaran maƙotan nan da kike ganin su.
Ka cuce ni.
To dan Allah ya ba mu.
Ka cuce ni.
Dan Allah ki
Ka cuce ni. Ka cuce ni, ka ci amana Ni ba zan iya zama da kai ba.
Dan Allah, dan
Allah wadar halinka. Allah wadar halinka. Ka fice gaba da wurin, ba iya zama da kai ba. Ni ba zan iya zama da kai ba. Tafiya ta zan yi. Ni ba zan iya zama da kai ba.
Ka yi mamakin gani na a daidai wannan lokaci da baka tsammani ba ko Alhaji Sambo? Ko me yasa mutane suke ruguguwa ne akan al'amarin duniya fiye da kiyamarsu?
Ayin Allah so da ba zan wuce nan da yamma ba.
Alhaji, kadda ka kai dare.
Ke ma kin san ba zan kai dare ba.
Assalamu alaikum.
Bayan rasuwarsa da shekara 5 ‘ya'yansa sun kai munzali, saboda haka a danka musu dukiyarsu a hannunsu su ci gaba da juyawa da kansu. Alhaji Sambo, yau shekara Alhaji Sani 6 da rasuwa, tun bara muke tufkawa da kai ka ba da dukiyar yaran nan, baka ba da ba Alhaji Sambo.
Kai Alai Tanimu, bari in gaya maka gaskiya, ni fa ba zan ba da dukiyar nan ba, domin ba haka ake da ni ba.
Wai Alhaji Sambo, me kake bi ne? Dukiyar nan fa ba taka bace ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Haka kace? Haka kace Alhaji Sambo? Eh?
Ni fa na lura ma kamar kana da wata buƙata ko wani muradi akan dukiyar yaran nan. Haba.
Alhaji Sambo, haka kace?
Haka na faɗa.
To hakika Alhaji Sambo, ina ganin zaka tilasta ni ɗauki mataki na gaba. Ina tabbatar maka zan shigo da hukuma cikin wannan al'amari don su zo su karɓi dukiyar marayu su danka musu a ba su.
Ka daɗe baka ɗau mataki ba. Ka je duk matakin da za ka ɗauka, ka je ka ɗauka. Na shirya maka.
A baka.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau. Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau. Da kyau.
Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau. Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau.